نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ɗan uwa musulmai, kamar yadda muka saba zama a wannan masallaci na Usman Ibn Affan radiyallahu anhu, wanda yake wannan gari na Cinta da ke jihar Tawa a jamhuriyar Niger, domin gabatar da karatun littafin Umdatul Ahkam, domin gabatar da karatun littafin Umdatul Ahkam min kalami Sayyidil Anam, wallafar babban malami al-Imam al-Hafiz Abu Muhammad Abdul Ghani ibn Abdul Wahid al-Maqdisi rahimahullah, wanda wannan shine darasinmu na 131 da biyu, 132. Idan ba manta ba, muna da cikin Kitabul Buyuwar, babin da yake bayani kan saye da sayarwa. A yau za mu tashi kan hadithin Abu Mas'ud al-Ansari. Malici an Abi Mas'ud al-Ansari radiyallahu anhu أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن ثمن الكلب ومهر البغي وحلوان الكاهن. Sahabi Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ake kira Abu Mas'ud radiyallahu anhu yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama naha, Annabi ya yi hani, an samanil kalbi, ya haramta kuɗin kare. Saman shine kuɗin da za a baka a lokacin da ka sayar da kare. To Annabi ya yi hani game da wannan sallallahu alaihi wasallam. Wa mahril baghi, sannan Annabi ya haramta kuɗin karuwanci, kuɗi wanda karuwa ke karɓa akan karuwancinta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan. Wa hulwanil kahini, da kuma kuɗin da boka ko ɗan tsubbu ko ɗan duba yake karɓa akan wannan aikin tsubbon ko duban. Manzo Allah ya haramta waɗannan kuɗaɗen alaihi salatu wassalam. Wanda ya rawaito wannan hadisi daga cikin sahabbai shine Abu Mas'ud al-Ansari radiyallahu anhu, wanda tarjama shi ta gabata a gare mu a hadisi mai lamba ta 83. Amma game da ƙa'idar malam ta cewa baya kawo hadisi sai wanda ya cika sharaɗin Bukhari da Muslim, hadisi wanda yake muttafaqun alai, to wannan hadisi yana daga cikin hadisan da suka cika wannan sharaɗin. Al-Imam al-Bukhari rahimahullah ya rawaito wannan hadisi a cikin Kitabul Buyu, babu samanil kalb da kuma babu kasbil baghiyyi wal ima. Haka ya sake rawaito a cikin Kitabut Talaq, ya sake kashi a cikin Kitabut Tib. Al-Imam Muslim rahimahullah ya rawaito wannan hadisi da lamba ta 1700 567 a cikin Kitabul Musaqat, babin da malamai suka yi mataki da babu tahrimi samanil kalbi wa hulwanil kahin, zuwa ƙarshen babin. Maudu'i ko abin da wannan hadisi yake tattaunawa shine yana bayani ne kan nau'uka na neman kuɗaɗe ko na tara dukiya da arziki wanda musulunci ya haramta. Daga cikin hanyoyi ko mu'amaloli ko harakoki na neman kuɗi wanda musulunci ya haramta akwai sana'ar sai da kare, da kuma sana'ar karuwanci, da kuma sana'ar tsubbu, Da duba ko abin da ya kama da wannan. Abu na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallama naha an samanil kalb, yayi hani. Ka'idar da muka sha bayani a kanta a wajen malamai, musamman malaman usul, sukan ce annahyu tufidu tahrim. Asali ka'ida, idan Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi hani ko Allah madaukakin sarki yayi hani, asalin hanin nan yana nuna haramci ne. Ba za mu bar cewa haramun ba ne mu tashi daga wannan ka'ida zuwa ga cewa makaruhi ne, sai inda wani dalili wanda yake nuna cewa wannan hani din ba na haramci ba ne, wannan ba haramci, ana nufin makaruhanci ne, wanda nan babu wani dalilin da yake tayar da wannan magana ne. Game da abin da ya shahi kare da tattaunawa kan saye da saisuwar shi, wannan zai zo mana hadisi na gaba. Abu na biyu da Annabi ya ambata wannan hadisi shine maharil baghiyi, ko abinda Abu Sa'id, Abu Mas'ud ya rawaito daga Annabi cewa ya hana. Abu na biyu shine maharil baghi. Asalin kalmar almahru tana nufin sadaki. Yana daga cikin sunayen sadaki, akan ce mai almahru, akan ce mai as-sadaku, sannan yana da sunayen da ba wannan ba. To kuɗin da karuwa ke karɓa akan karuwancin da an kira su almaharu kawai tajawuzan, babi ne kawai na rangwame ne aka yi a furta mai haka, amma asalin shi ba sadaki ba ne, asalin shi ba sadaki ba ne. A nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo cewa, ko Abu Mas'ud ya ce wa maharil baghi. A wata riwaya ko a wani hadithin da yake cikin Sunan Abi Dawud cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam naha an samanil ima ko kuma an maharil ina al'ima. Annabi ya hana kuɗin kuyanga, saboda wancan zamanin mutane suna da bayi a hannayensu, akwai kuyangunsu mata wanda suke da. Wani lokaci za ka samu wanda bayin da ke gare mata sai ya rinka business ɗin karuwanci da su, ya sai bayi 'yan mata, ya nemi kyawawa da sauransu, sai ya zuba su a shaguna. Yadda kake sana'ar karɓar kuɗi, sai ya rinka tijara, ya rinka kasuwanci da su. Wanda yake so ya zo ya ɗauki ɗaya ya je ya lalata da ita, a biya shi. Wala tukrihu fatayatikum ala albigha in aradna tahassunan, kamar yadda Allah ya gaya cikin Alqur'ani. Akwai wanda suna tirsasa bayin su yi haka bani. To wannan kuɗin da zaka karɓa, wannan haramun ne. Ko kuwa a'a, ko da ita baiwar ce ta je ta yi fasikanci ba da saninka ba ko ba da izininka ba, ta zo daga baya ta baka kuɗin, wannan kuɗin haramun ne ka ci su, baya halatta. Shi yasa a sauran riwaya da suka cikin Sunan Abi Dawud, Annabi ya nuna sallallahu alaihi wasallam, amma in aiki ne ta yi wanda aiki ne na halal, kamar misali saƙa, ko misali a babin rayuwa ta yau da kullum ta je ta yi aikatau ko ta yi wata sana'a ta kawo ma kuɗi ka karɓa, wannan baya da ne. Saboda me? Asalin irin wannan kasuwancin ko irin wannan hada-hadar neman kuɗi ba ta haramta ba. To kaga har yanzu ai wannan business ta karuwanci har yanzu ana yin ta. Akwai wanda suke kama layi, su kama ɗakuna, su zauna kan kujeru, wanda wannan shine abin da ake a zamanin mu yanzu. Kama wai kai ko mace da kujera bakin ɗaki, ba sai an maka bayani ba. To amma a da in ka zo wucewa kaga saman ɗaki akwai tuta, akwai drapeau, to ɗakin karuwa ne. Mutanen da aka suka sani su drapeau ne suke sa a da, alamar cewa wancan karuwa ta shine bakin ɗakin ta ga tasa drapeau. Yana to karuwancin kuma yana da sigogi da yawa.
Ba wai sai masu zama bakin ɗakin nan. Akwai wanda suna cikin gidajen iyayensu, amma abin da suke wanda ke ɗakunan nan ba su yin shi. Ta yadda za ga yarinya ce budurwa ta balaga ta ki aure, wannan namiji ya ɗauke ta, wancan ya ɗauke ta, ka ganta da watakila ma har mota, kuma ba ta wata sana'a halattatta ko wani aiki halattacce. Kawai ta dogara ne akan maza. Wannan ya fasikanci da ita ya ba ta kuɗi, wancan ya fasikanci da ita ya ba ta kuɗi. Kamar yadda yanzu yana daga cikin irin salon da suke na irin wannan karuwancin, akwai wanda suke tara 'ya'ya mata kyawawa sai su kwashe sai suka su ɗansu ƙasashe da sunan za su je aikatau, wanda daga ƙarshe karuwanci ake da su. Galibi ko da dama cikinsu ana karuwanci da su. Wani lokaci abin da zai baka haushin shine kaga akwai mutane, akwai matan da sun kashe aurensu na farko, sun sai yanzu daman ba a zancen sake neman budurci a wajensu ko to sun samu kafa ke. Yanzu abin da ke ƙoƙari ta je wata ƙasa daga cikin ƙasashe, abin da zai baka haushi har ƙasa mai tsarki suke zuwa. Wacce ta je ƙasa mai tsarki, ta je Saudiya ko ta je Makka, ba wata sana'a, ba wani saye da sayarwa, ta je ne da sunan wai za ta je ta aiki. In ka sai ga ashe asali ba aikin ba ne ake. Sauransu har auren muta suke cikin aikin hajji. Eh na akwai wanda in aikin hajji ya kusa sai su ɗan duddubi maza, an yi ittifaki da su, za mu aure ki iyakacin kwanakin fatara watannin aikin hajjin nan suna karewa, shi kenan ya sallame ta. Ko kuma ba auren mutu'a ba, amma sukan yi aure na da niyyar cewa bayan ɗan lokaci za su kashe auren ba tare da su mazan sun sani ba. Duk suna irin, ana yin irin wannan. To haka akwai irin wanda su ma kake samu su kuma irin nasu karuwancin daga ɓangaren maza ne ko ɓangaren mata. Sai ka samu wani wanda shi yana so a ga 'yan mata shi ne ake zuwa gani, ko kuma wanda ita ce magajiya. An fahimta, yana so a samu fasikanci. Yanzu daga cikin 'yan kabu kabu akwai wanda suna da wannan kwantara, aikin shi ne ɗauki karuwa ya kai gidan wani. In shi mutum yana ganin wai yana da ɗan sauran ragowar mutuncin da bai iya ɗaukar karuwa a gan shi ya ɗauko ta, to sai kulle shi ne da 'yan kabu kabu, sai a ce ka ɗauko wancan ka kawo. In za ta je fasikanci shi ke kai ta, in ta gama shi ke zuwa ya ɗauko ta. Kaga za ku yi 50-50 ke na zunubi. Duk abin da aka tifka na ta'asa da ɓanna da zalunci da sabon Allah da zina da fasikancin da duk aka yi, kana da kamisho a ciki. Babu wani gaba Allah uzurin cewa kai kuɗi ne kake nema. Neman kuɗi ba hauka ba ne, neman kuɗi ba hauka ba ne. Abu na gaba annabi yake cewa, ko abin da Abu Mas'ud ya rawaito daga annabi, wa hulwanil kahin, da kuɗin bokanci. Nan idan aka ce boka ana nufin me? Waɗancan mushrikai. Dan kun ce nan kuka ce boka, wani lokaci ana nufin mai sai da magani, ko da ba mushriki ba ne, ko da ko magani ne na halal. To bokancin da ake nuni nan wanda yake na haramun ne, shi ne irin wanda aka sani suna shirka, irin suna bugun ƙasa ko suna duba in ma cikin ruwa ko kuma da carbi, ko kuma suna arwa ko suna dubi cikin tauraru, ko kuma abin da ya kama da wannan daga cikin hanyoyin da suke da'awar cewa suna duba da su, ko kuma suna da allon ƙarhe. Duk wanda ka gani da allon ƙarhe mushriki ne. Allon ƙarhe, in ka ga malami da allon ƙarhe kawai mushriki ne, kar ka ɓata lokacin ka. An fahimci wannan? Wani lokaci sai ga an yi rubutu an ɗora allon ƙarhen bisa wuta, ai ta hasa wuta sai ya yi ja yadda ka san makeri yana son ya yi wuka. Allahu ta'ala musta'an. To su ma kuɗaɗen su na tsibbo, su yan tsibbo, kuɗaɗen nan da suke karɓa akan tsibbon su da bokancin su, wannan haramun. Wannan ko saɓani babu tsakanin malamai. Shi yasa Al-Hafiz Ibn Hajar yake cewa cikin Fathul Bari, ya ce huwa haramun bil ijma', kuɗin bokanci ko kuɗin tsibbo haramun ne da ijma'in malamai. Yace lima fihi min akhdhi al-iwadi ala amrin batil, saboda karɓan dukiya da mutum yake yi kan al'amarin da yake banna ce a bisa kan ƙarya da zalunci. Wa fi ma'anahu at-tanjim wa ad-darb bil haqq wa ghayru dhalika mimma yata'atahu al-'arrafuna min istitla'i al-ghaib. Yana shiga cikin wannan wanda suke dubi cikin tauraru Ko abin da ya kama da wannan daga cikin nau'ukan ababen da mutane suke yi cewa suna duba, suna neman ilimin gaibu, suna neman sanin abin da yake ɓoye. Haka Shekul Islam, kamar yadda yake cikin Majmu'ul Fatawa, yake cewa sana'atu tanjim, kasuwanci ko haraka business ta ainihin duba wanda ake ta tauraru, wa akhdhul ujrati alaiha, da karɓan kuɗi akan wannan, wa bazluha, da kai wanda aka yi ma tsubbon ko aka yi ma bokancin ka ba da kuɗi akan wannan, haramun bi ijma'il muslimin. Wannan haramun ne da ijma'in musulmai. Yace wa ala wulati umuril muslimin, yana akan jagorori da shugabannin musulmai al-man'u min zalika, su hana wannan aiki. Ma'ana wajibi ne akan shugabanni na musulmai su hana tsubbu, su hana bokanci a cikin ƙasashen musulmai. To kaga inda al'amarin ya lalace, da dama daga cikin masu matsayin su karan kansu ne ke da 'yan tsubbon. Haka ne kuma gaba za a ga wannan hamshakin ɗan siyasa yana da hamshakin bokan shi mai zaman kai. Daga Indiya yanzu ya kai da Indiya ake zuwa ɗauko boka, musamman idan aka ce maka siyasa za kusa. Duk wani gawartaccen ɗan siyasa, sai dai wanda Allah ya tsare, to yana da ɗan tsubbo ko yana da bokan shi mai zaman kai ne. Irin wannan ne har ka ji mutum ba kunya ba jin tsoron Allah ya ce sun tambayi bokayen su wane ne zai samu shugabanci. To duk wanda ya baka labarin gaibu ka gaskata, me hukuncin ka? Allah ya ce man ata kahinan aw arrafan, duk wanda ya zo wajen boka ko wajen dan duba ya tambaye shi wani abu ya gaskata shi kuma, manzo Allah ya ce faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Mutum ka kahirce ma alqur'ani da Allah ya saukar manzo Allah, ka kahirce ma wahayin Allah. Qul la ya'lamu ma fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah. A sama ko kasa ba wanda ya san gaibu sai Allah, ba wanda ya san gaibu sai Allah. Sannan bayan ababen kahirci da suke na shirka, su bokaye da 'yan tsubbu, ɗoriya akan wannan ga yaɗa fasadi akan doron duniya, zubar da jinin al'umma. Wallahi za a ga ɗan tsubbu ko boka rashin imani zai kashe inda zai ce a yanko jariri a kawo shi. Kuma ɗan siyasa wanda ya haukace a siyasa, wanda ya hidda tsoron Allah a cikin tahiyar shi da lamarin shi, zai je ya sa a yanko ɗan mutane a kamo, a ce jini ake so ka sha ko kai wanka da shi, ko a ce al'amarinka ba zai cika ba sai ka yi zina da yadda ka aihuwa ko mahaifiyarka ta cikinka. Duk ɗan tsubba na sa mutane wannan. Wallahi al'azim, duk ɗan tsubba na sa mutane su wannan, musamman ya ka ce maka neman mulki ko neman kuɗi. Galibi mutanen mu abin da ke halaka su waɗannan ababe guda biyu: neman kuɗi, kuɗi dai, ko kuma neman mulki. Mutum ya yi shirka, ya yi bid'a, ya yi haramun babba da karama, duk bai sha mai kai ba, shi dai ne samu abin da yake so. Har kakan ji waɗansu kan cewa daga baya kana tuba, wai daga baya sai ka yi istighfari tunda Allah gafurur rahim ne. Da kyau. Mala ya ce wal qiyamu fi zalika min afdalil jihad fi sabilillah. A samu shugabannin musulmai sun yi tsaitsayin daka a wajen hana bokanci da tsubbo, wannan ya daga cikin jihadi mafi falala a cikin hanyar Allah. Duk wanda ya hana bokanci ko yake hana tsubbo, to wannan ya daga cikin min afdalil jihad. Da haka yana daga cikin alheran ƙasar Saudiya, in ba yanzu aka canza ba, idan aka kama cewa wane boka ne, ta tabbata boka ne, to haddin da musulunci ya tsara, me haddin asahir? Darbatun bisayf, sai dai lahira. Wannan shi ne abin da suke yi. Saboda ka duba, boka na daga cikin sharrin shi ya ba barawo sa'ar sata, kuma kai mai kuɗin kai ba ya baka maganin tsaro. Ya ba karuwa ko haɗin sun basu da wannan rubutu, mutum zai ya ba karuwa ya ce ki je ki rinka tsarki da shi, duk wanda ya kwanciya da ke so ɗaya ba zai sake rabuwa da ke ba. Sannan a raba ɗa da uba, wa da ƙani, ɗa da uwa, mata da miji, aboki da aboki, duk suna wannan sharri ne. Wanda duk wannan sharrin nasu Ba zai iya wani tasiri akan mutum sai inda ma Allah ya kaddara wannan abun zai iya samun ka. Wannan hadisi ne yana nuna mana cewa wajibin musulmi ne idan za ka yi sana'a, ka yi sana'a wadda take ta halal, wadda Allah madaukakin sarki ya halatta. Kamar yadda wannan hadisi yana nuna cewa zina haramun ce, sannan kuma bokanci da tsubbo su ma haramun. Amma kun ga da dama mutane ba su suna ganin suna yi wa ɗan tsubba kara. Shi yasa zaka an ce malamin tsubbo. Wannan yi turka da warwara ce. Ka ce malami ko ka ce ɗan tsubba, ba bai biyu ne wanda ba su haɗuwa. Ha? Kamar ka dubi Fir'auna ne ka ce malam Fir'auna. Ka yi ɓanna yi. Ka yi ɓanna. Ɗan tsubba mushrikai ne. Idan aka ce ɗan tsubbo shi ne waɗannan masu allon ƙarhen nan ko masu duba da abin da ya kama da wannan. Ma ya sha bamban, ba duk mai rubutu ba ne ɗan tsubbo. Kun fahimci wannan? Wannan ku tantance, ba duk wanda kaga yake rubutu kan allo ne ɗan tsubbo ba. Akwai wanda in mutum yana rubutun sha, amma Ƙur'ani zalla yake rubuta, bai garwaya shi da komai. Ko addu'o'in Annabi sallallahu alaihi wasallam kadai yake rubuta, bai garwaya su da komai. To wannan abin da yake yi babu dalili ingantacce a kan shi, amma baka ce mai mushriki. An fahimci wannan? Tunda kun san matsalar rubutun sha hatta tsakanin malaman sunna, in Ƙur'ani ne zalla ko kuwa a addu'o'i ne na manzo Allah zallar su, hatta malaman sunna suna saɓani kan wannan. Kuma Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, su Ibn al-Qayyim da makamantansu suna ganin la ba, su Ibn al-Uthaymin duk suna ganin bai da ne. Wata sabuwa ko?
Malam, Qur'ani zalla an birkita.
A'a, ya birkita ya tashi daga zama Qur'ani. Qur'ani zalla muka ce. Wannan akwai saɓani tsakanin malamai akai. Amma shi ma ingantacciyar magana shi ne baya da kyau, baya halatta.
Amma malam, da haka mai dalili.
Ha?
Babu mai dalili a san shi.
Bai yi ba?
Babin ɗan damfara na za san shi.
A'a.
Amma wani abu da shi a haushi ko.
Shi ai bayanin da nake yanzu. Na ce shi ma sahihiyar magana cewa wannan baya halatta. Amma yanzu muna magana kan ana ce mai dan bid'a ko ba za a ce mai dan bid'a ba. Mushriki ne ko musulmi, kan wannan ne nake so mu tantance. Ba ina son mu yi magana kan hukuncin yin haka din ba su ne. Ha? Malamai suna bambancewa tsakanin wanda yake garwaye Qur'ani da wani abu da wanda shi kadai yake rubutawa. Wanda shi kadai yake rubuta bai garwaya shi da komai. Ha? Wannan baka ce mai mushriki kuma baka ce mai dan bid'a. Duk da cewa abin da ya din bid'a ce, a bisa kan magana mafi inganci bid'a ne wannan. Sai dai me shi din ba za ka hukunta ya cewa dan bid'a ne ba saboda ijtihadin malamai ne waɗansu na sunna. Ka fahimta? Amma a aqidar kake za ka ce wannan bid'a ce. Ko
Haka ne, na gane, insha Allah. Sai tsawon zance na ga wurin mu.
To haka abin da ya shahi laya, ita ma ita Qur'ani ce zalla ko addu'o'i zalla, babu shirka, ba kayarci, ba komai, wannan ba za ka ce mutum yayi shirka ba. An fahimta? Ba za ka ce mutum yayi shirka ba. To amma ita ma ba ta da wani dalili ingantacce. Hatta ba da ake rawaitowa daga sahabbai cewa su Aisha radiyallahu anha da sauransu, su ko Amr bin al-As ko abin da ya kamata ka, duk bai inganta ba cewa sun daura laya. Sannan musamman na Aisha, Aisha wanda ake nakaltowa ma daga gare ta, ko da ma ya inganta, to yana magana ne kan bayan cuta ta faru ka ɗaura, ba wai kahinta ba. Wanda za a ga duk inda yake nan karkara da ita. Ha? To ballantana asalin bai inganta ba. An fahimci wannan? Sahihiyar magana dai da rubutun sha, ha? Da laya, ko da Ƙur'ani zalla ne baya halatta. Ko da Ƙur'ani zalla ne baya halatta. To amma ba duk wanda yake rubutu ba yake ɗan tsubbu. An fahimci wannan? Ɗan tsubbu shi mushriki ne, ba a cin yankan shi, ba a bin shi sallah.
Irin wanda duk za a zo ya ce ku je ka bakar kaza ko jan bunsuru ko abin da ya kama da wannan, ko ku gan shi da allon kare, a ko ya ce shi yana da magani, shi maganin yuka gare shi. Duk mai maganin yuka mushriki ne. Kayi annabi ne? Kayi sahabbai ne da yuka ke shigar su? Ba ka samu maganin yuka sai ka zama mushriki. Ta hanyar haramun ce ake bi a yi shirka, a ɓata alaƙa da Allah, sannan a samu wannan shidanci. An fahimci wannan? Duk ɗaya ne, maganin bindiga duk wannan shirka ce. Duk guda ne. Wani ƙibugu, wani maganin yuka, wani maganin bindiga da sauransu, wannan duk shirka ce. Mutum ba za ka taɓa zama lahiya wanda kana da waɗannan ababen, kuma sannan baka da dogaro ga Allah.
Malam, sirrin muhabba, na ji wani yana cewa wai idan mace ta ya halatta kana son ta za a yi.
Wannan mun yi bayani kan shi kwanan baya. Cewa mutum ya yi mace sihiri wai dan yana son ya aure ta. An taɓa soyayya dole ne? Kuma sai ka yi ridda ka zama kahiri sannan ka samu soyayya ta. Me amfanin soyayya ta gare ka a wannan lokacin? Ba ta da wani amfani. عن رافع بن خديج رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ثمن الكلب خبيث، ومهر البغي خبيث، وكسب الحجام خبيث. عن رافع بن خديج, an karɓo daga Rafi' ɗan Khadij radiyallahu anhu, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa samanul kalbi, kuɗin kare, khabithun, haramun ne, mummunan abu ne. Wa mahrul baghiyi, kuɗin karuwa, abin da take karɓa kan karuwancinta, khabithun, mummuna ne, haramun ne. Wa kasbul hajjami, kuɗin da ake baiwa wanzami kan aikin shi na wanzamci ɗin, khabithun, mummuna ne, amma ba mu ce ma haramun ba. Biyu na baya, samanul kalb mummuna ne, haramun ne. Maharul baghi khabithun, mummuna ne, haramun ne. Amma kasbul hajjami khabith, mummuna ne. Kada ka ƙara kalmar haramun, bayani zai zo. Wannan hadisi ya Imam Muslim kadai ya rawaito shi, banda Imam al-Bukhari, kamar yadda al-Allama Ahmad Shakir yake cewa هذا الحديث بهذا اللفظ ليس من المتفق عليه ولم ينبه عليه الشراح. Wannan hadisi bai cika sharaɗin muttafaqun alayhi wa inma Muslim kadai ya ainihin rawaito shi. Sahabin da ya rawaito wannan hadisi shine Rafi ibn Khadij. Dalu kha'un ɗin nan zaka yi mata fatha, kai ma dalun kasra, Khadij al-Ansari al-Harithi. Ɗaya daga cikin sahabbai ne wanda ya halarci yaƙin Uhud, ya halarci yaƙin Khandaq, ya halarci sauran yaƙuƙa tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana riwaya daga wasu daga cikin sahabbai, kamar yadda shi ma waɗansu daga cikin sahabbai suna riwaya daga gare shi da kuma tabi'ai. Ya rasu a garin Madina. Ya rasu a garin Madina. Hadisan shi suna cikin kutubu sitta. Wannan hadisi ababen da yake karantarwa ko ababen da ke gare mu a cikin fiqhu kusan irin abin da ya gabata ne a baya, a hadisin da ya gabata, sai dai nan akwai ƙarin kasbul hajjam. Akwai ƙari na kasbul hajjam. Idan aka ce alhajjam, asali shine mai hudda ƙaho, mai hidda ƙaho. Wanda kun ga mai hidda ƙaho galibi a ƙasashen mu wake yin wannan? Wanzami, wanzami ne ke yin wannan galibi a ƙasashen mu. Wanzamai su ne suke aiki da sana'a ta hidda mutane ƙaho. Al-Imam An-Nawawi yana faɗa game da na farko samanul kalb, manzo Allah ya ce khabith. Sannan a hadisin da ya gabata na Abu Mas'ud, naha an samanil kalb. Shine Imam Nawawi yake cewa wa amma nahyu an samanil kalb, amma hanin da aka yi game da kuɗin kare, wa kaunihi min sharril kasbi, da kuma kasancewa shi yana daga cikin mafi sharrin kuɗin da mutum yake karɓa, wa kaunihi khabithan, da kasancewar shi lalan abu mummuna, fa yadullu ala tahrimi bai'ihi. Da haka wannan sai nuna mana cewa sayar da kare haramun ne. An fahimci wannan ai. Wa annahu la yasihhu bai'uhu, kuma kasuwancin baya inganta.
Kasuwancin baya halatta, in an kulla shi ma bai kullu ba. Ma'anar wannan shine da za ka sai kare ga mutum, to dole ya maida ma kuɗinka. Musulunci bai da wannan ba. Wala yahillu thamanuhu, baya halatta a karɓi kuɗin shi. Sannan wala qimata ala mutlifi, kuma idan wani ya hallaka karanka, to babu wani ka sa shi abu. An fahimci wannan? Amma ya saɓanin yau tsari ne yan boko ko idan ka kashe mutum kare, musamman irin karnukan da suke da takardu, wani karen ma asiransa gare shi, to in ka taba wannan sai a ce sai ka biya. Asali a shari'a wanda ya kashe kare babu wani abu a kan shi, babu wani zamani a kan shi, sawa'un kana mimma yajuzu iqtina'uhu am la, ko da karen yana cikin nau'ukan karnukan da ya halatta ka riƙe. Kun san rikon kare a shari'a iri biyu ne. Asali rikon kare haramun. Dan manzo Allah yake cewa man iqtana kalban, duk wanda ya riƙe kare a tare da shi, kullum akan hidda ma daidai girman qirati a cikin ladarka kullum. To duka ladar ka ini nawa ka tara balle a kwashe ma qirati? Ha, sannan abu na biyu na daga cikin sharrin kare, duk gidan, duk wurin da aka kare mala'iku ba su zuwa. La tadkhulul mala'ika baitan fihi kalbun aw sura. Mala'iku ba su shiga gidan da adda kare ko gidan da adda hoto. To kaga wannan yana cikin sharrin kare. To amma idan kare ne na as-sayd, as-saidu, farauta, to kaga shi wannan ya halatta. Kan mutum ne yana da kare wanda yake farauta da shi. A nan malamai suka ce kaga ko a wannan matsalar falalar ilimi na bayyana, saboda shi karen da yake farauta an halatta ma ka riƙe shi ne kawai saboda abin da yake da shi yayi, saboda zaka ce mai kamo, saki, in ka kamo kar ka kashe, za ka yi mai training, ka yi ilmantar da shi. To irin wannan bai gare. Ko kalb almashiya, ko karen da yake kiyo, karen da yake tare da dabbobin mutum, wannan kaga shi ma bai da matsala. Ko kuma kalbu zara, karen da mutum yake ajewa saboda gadin gonar shi. An fahimci wannan? To irin wannan baya da laifi. Amma dai haka kawai saboda zama wani nau'i na son turanci ko kamanceceniya da kahirai. Wani lokaci musulmi ya kamata ka zamanto mai tsantseni, mai kyamar koyi da kahirai. Ma kahiri za ka wanda zai mutu ya rubuta wasiya ya ce in ya mutu a ba kuɗin sha ba kare su. Ta su da kare a yi daman dan jumma ne, dan jummai. Ha? Alkafiru akul kalb. Ha? Dan uwan kare ne daman shi. Kaga to ba dan uwan shi ba ne na shi ko suna dangantaka, mutum zai mutu ya ce a ba kare dukiyar shi, kare. Ai shi ma kare ne. Tun da ai gado yana tabbatar da ɗaya daga cikin ababe guda uku: in ma dangantaka, wa in ma aure, wa in ma wala'i. A cikin hukun wanne kake da kare kai? Baka da ko ɗaya. Amma shi kaga wataƙila da yake akwai nasaba, akwai dangantaka. Ko Allahu musta'an. Imam Nawawi ya ce wa bi hadha qala jamaahirul ulama, wannan ita ce fatawar jamhurin malamai, cewa kare in ka kashe shi ma babu komai a kanka, babu komai a kanka na a ce ka biya lamuni. An fahimta? Yace minhum Abu Huraira wal Hasan al Basri wa Rabi'ah wal Auza'i wal Hakam wa Hammad wa Shafi'i wa Ahmad wa Dawud wa Ibn al Munzir wa ghayruhum. Duk waɗannan malamai ce fatawar su. Wa qala Abu Hanifata yasihhu bai'u al-kilab allati fiha manfa'a. Jumhurin malamai suna ganin cewa kare kowane iri ne ba a sayar da shi. Duk waɗannan da malaika su Abu Huraira, su Al-Hasan, su Rabi'a, su Al-Hakam, su Shafi'i, su Ahmad, su Dawud Zahiri, duk ita ce fatawar su. Amma Abu Hanifa sai ya ce idan kare ne mai unhwani to ya halatta a sayar da shi. Kun fahimci wannan? Wa tajibul qimatu ala mutlifi. Abu Hanifa sai ya ce idan ka halaka ma wani kare wanda ya halatta mutumin ya riƙe, kamar karen shi na gadi ko karen shi na farauta, ya ce to za ka yi ranko. Wa haka Ibnul Munzir an Jabirin wa Ata wa Nakha'i jawaza bai'i kalbi sayd duna ghairi. Ibnul Munzir shi kuma sai ya hakaito daga Jabir radiyallahu anhu da Ata da kuma An-Nakha'i, Ibrahim An-Nakha'i, Cewa sun ce ya halatta in karan farauta ne shi kadai, shi ya halatta sayar da shi. Sai Nawawi ya ce wa dalilul jumhur hadhihi al-ahadith, dalilin malamai jumhurin su mafi yawa suka sa suka ce haramun ne a sayar da kare ko ma wani iri ne, su ne waɗannan hadisi, wanda wannan ita ce magana ingantacciya cewa kare baya halatta ko ma wani irin kare ne. Wanda Ibn Hajar yana cewa zahirun nahyi tahrimu bai'i, zahirin abin da wannan hadisan suke nuna da annabi ya hana sai da kare ko ya hana kuɗin kare shine haramun. Ya ce huwa amu fi kulli kalbin, haramun ne duk wani kare wannan dokar ta shaye shi, mu'allaman kana aw ghayru, kare ne mai ilimi ko wanda bai da ilimi, kamar karen farauta ne ko ba na farauta ba, mimma ya juzu iqtina'uhu, ne daga cikin nau'ukan karnukan da ya halatta a riƙe, aw la ya juzu, ko ma bai halatta ka riƙe shi ba, duk dai hukuncin ɗaya ne. Wa min lazimi zalika, to lazimin wannan maganar cewa baya halatta a sai da kare ko da ko kare na farauta ne, Allah qimata ala mutlifi, wanda ya halakar maka da karanka ko da ko na farauta ne, to ba wata kimar da zai biya. Wa bi zalika qala jumhur, wannan ita ce fatawar da jumhurin malamai suke akan ta. To amma wasu malaman suna ganin cewa idan kare ne na farauta ko kuma kare ne mai amfani, kamar irin su Abu Hanifa, suna ganin ya halatta. Me dalilin su? Suka ce ga hadisi a cikin Sunan Nasa'i daga Jabir ibn Abdullah cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama naha an samanil kalb, Annabi ya haramta kuɗin kare, wasin nauri ko wasan nauri, da kuma kuɗin abin nan mage Musa. An fahimta? Sai ce illa kalbi saidin ko illa kalba saidin, amma banda karan farauta. To wannan togaciyar da aka samu illa kalba said, ita ce waɗansu malamai ke ka hujja da ita, ita kuma bata inganta ba. Shi yasa Imamun Nasa'i bayan ya rawaito hadisi sai ce munkar, wannan ƙarin munkar ne, bai tabbata ba. As-Sindi yake cewa da'ifun bi ittifaqil muhaddithina, wannan hadisi da ittifaqin duk malaman hadisi bai inganta ba. Shi yasa Imamun Nawawi yake cewa wa amma al ahadith al waridatu fi an-nahy an saman al kalb, hadisan da suka suna nuna cewa ba a sai da kare ha illa kalba saidin, sai dai karan farauta, wa anna Usmana, da kuma cewa wai Usman Ibn Affan gharrama insanan samana kalbin qatalahu 20 ba'iran. Wai aka ce Usman ya sanya wani garama wanda ya kashe ma wani kare, ya ce ya biya shi raƙumi 20. Kaga haka ne kowa ma sai ya riƙe kalbu sai ne. Wa an ibn Amr wa an Amr wa an ibni Amr ibn al-As at-taghrib fi itlafi. Sannan Ibn Amr ibn al-As, Abdullahi ibn Amr ibn al-As, cewa shi ma ya ce akwai garama ga duk wanda ya halaka wani karen shi, sai ya ce fa kulluha da'ifatun bi ittifaqi a'immatil hadith. Duk waɗannan labaru, duk waɗannan hadisai, duk waɗannan azar ɗin ba wanda ya inganta daga cikinsu. To wani zai cewa tunda an halatta ma ka riƙi karen farauta ko kare wanda zai kula da gonarka ko wanda yake kiyo tare da dabbobinka, in an ce ba a sai da shi, ya za ka same shi? To haka ne ko ba gawa? Shi ne malai suka ce sai dai a baka shi kyauta, amma baya halatta ka siye shi. Ko kuma mataki na biyu, ka kasa samun shi kyauta, to suka ce to ya halatta kai mai buƙata ɗin ka saya, in ka ba da kuɗin kai baka saba ma Allah ba, amma shi wanda zai karɓi kuɗin haramun ne ci su. Ka ji wani fiƙo ko? Kai da zaka bayar ba haramun ba ne a kanka, amma shi mai karɓa haramun ne a kan shi. Akwai matsalolin da malamai suke gan irin wannan. Ku ji abin da Ibn Hazm yake cewa, ya ce wala yahillu bai'u kalbin aslan, ya ce asali bai halatta sai da kare ba, la kalba saidin wala kalba mashiyatin wala ghayrihuma, ba sai da kare na farauta ne ko mai biyar dabbobi ne ko wanda ya kama da su. Sai ya ce fa'i ne turra ilayhi, idan mutum buƙata tilasta kai ka ka nemi kare, fa in walam yajid man yu'tihi iyyahu, amma bai samu wanda zai bashi karen ba kuma, falahu ibtiya'u, to kana iya zuwa ka siyo. Wa huwa halalun lil mushtari, shi mai saya din halal ne a gare shi, haramun alal ba'i, amma shi kuma mai sai da din haramun ne gare shi. Ha?
Yantazi'u minhu thamana mata qadara alayhi. Zaka hisgo farashin ka da ka bashi, kuɗin da ka bashi, zaka amso abun ga duk lokacin da ka samu iko a kai. Duk lokacin da ka samu damar ƙwace kuɗinka, amso kuɗinka, sai ka amso abunka. Yace kan rishwati fi daf'i zulmi, kamar mutum ya ba da cin hanci don tunkuɗe zalunci. Misali, mutum ne yake da kuɗaɗe miliyan 5, wani azzalumi ya danne mai kuɗin shi, ya shiga ya hita. Azzalumi ya ce sai dai a shi kotu, in ka ci galaba kaina in baka kuɗinka, in baka ci galaba kuma shi kenan, wallahi kai hasara. Kuma ya zamanto kotu ɗin ba yadda za ka yi ka samu alhakinka, ka kaɗa ka raya, ka ce kawai sai ka ba da, in baka ba da wani abu wallahi kuɗinka za su ɓace. Kuma ba ka da wadata na ka wadatu daga waɗannan kuɗaɗen, dan kana wadatuwa daga gare su. Misali, mutum mai miliyan 100 aka riƙe mai miliyan 5, yanzu ya kai aka miliyan 5 ga mai in kana da miliyan 100, kawai ka haƙura ka bar shi, ka karɓi abunka a lahira. To amma ka rasa wata hanya kuma baka da wadata daga kuɗin. Waɗansu malamai suka ce kana iya bayarwa, ka ba da cin hanci, kai yanzu ka bayar ba haramun ba ne gare ka, amma shi ya karɓa haramun ne a kan shi. To malamai da dama suna wannan sassaucin cewa in dai haƙƙinka ne za ka karɓa, haƙƙinka ne kake nema, ka rasa wata hanyar da za ka bi ka same shi, dole sai ka ba da rishuwa, sai ka ba da cin hanci. Suka ce sai ka bayar, shi wanda ya karɓa ɗin shi ya saba ma Allah. Amma na zuwa da sai su ce a'a, kawai ka je ka yawo, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, wanda shi tsoron Allah zai baka wata mahita. Man taraka shay'an lillahi awwadahu Allahu khairan minhu, wanda duk ya bar abu saboda Allah, Allah zai masanya mai da mafi alkhairi. Kamar yanzu a Sheikh Ali Farkus an mishi tambaya game da matasa da ke zuwa neman aiki. Mutum ne ga ka kana da kwalin, kana da digiri in ko kayi digiri girma ka dingiri, kayi kayi su ɗauke ka aiki amma sun kiya. Kuma a matsayin ka na ɗan ƙasa kana da haƙƙin a ɗauke ka, kuma ba mamaki ba wata sana'ar da ka iya, tunda galibi yan boko mi suka iya bayan boko, galibi sai gobe ba. Ya rasa wata hanyar da za a bi ya samu aiki, ya bi matakan da duk suka dace, aka ce dole sai ya ba da cin hanci, in ba haka ba zai samu aikin ba. Sheikh Farkus ya ce ba laifi, ya bayar, tunda ba za a ce zauna haka ba baya da aiki, musamman ya zama to baya da wadatuwa daga wannan aiki. Amma ga irin su Sheikh Suleiman Ruhaili cewa suke kawai ka haƙura, in ka bar wannan da Allah, Allah zai kama wani. Man taraka shay'an lillahi awadahu Allahu khairan minhu, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Wa fida'il asiri, Ibn Hazm ya ce kamar fansar me? Kamar fansar wanda aka riƙe. Mu ba da kyakkyawan misali wanda waƙi ne a rayuwar shi yanzu, kidnapping. Aka kama ma dan uwanka, asali ba da kuɗi bai halatta ba. To gwanjo ne balle a sayar da shi a karɓo abin nan. Kai da ka bayar kana da zunubi? Ba ka da zunubi, amma shi wanda ya karɓa da ya ce haramun ne. To ya ce kamar irin wannan ne, tunda ka buƙaci karan sai ka bashi kuɗin ka karɓo karan, shi haramun ne ci. Kamar yadda da dama cikin mutane aka kama danginsu, duk da 'yan sanda na cewa ku bar ba da kuɗi, to amma ya mutum ya iya, za ka bari a yanka ubanka ne? Wanda wani lokaci ɗan sandan kawai takardun banza ne zai cika ma, ba za ka sake ganin shi ba, ya taima yawo da hankali. Wani su ba su aikin nasu, shi yasa matsalar ta ci ta ki canyewa wani su ƙasashe, saboda me? Akwai sakaci. Waɗansu su kuma suna iyakacin ƙoƙarin su su ga sun hiddo ma haƙƙinka. Ya ce wa musana'atu zalim wala farqa, ma'ana babu bambanci tsakanin waɗannan ababe. To wannan ita ce huska wajihi, huskar da yasa waɗansu daga cikin malamai suke cewa in ka buƙaci karan sai ka ba da, in ka kasa samun wanda za a baka kyauta sai ka saya, kai baka yi haramun ba. Amma shi wancan ɗin wanda ya karɓi kuɗin ya aikata haramun. Gaba ta uku da ke cikin hadisin, kasbul hajjami, kuɗin wanda yake alhajjam, wanda shine wanzami, me hukuncin kuɗin shi? Malamai suna saɓani kan kuɗin wanzamci ɗin nan. Zahaba qaumun ila tahrimi, waɗansu malamai suka ce haramun ne kuɗin wanzamci, wannan haramun ne. Waɗansu suka ce a Idan wanzamin ɗa ne ba bawa ba, to haramun ne wanzamcin, amma in bawa ne ba da ya je. Waɗansu malamai suka ce a al'amarin annasihu da almansuhu ne a ci. Hadithin da ya nuna kasbul hajjami a khabith, suka ce ya haramta shi ne, amma bayan wannan kuma an halatta. To da magana da ke cewa haramun ne, da magana da ke cewa in ɗa ne ba bawa ba haramun ne, bawa ya halatta yi, da maganar da ke cewa an samu annasku ne, dukkan su maganganu ne masu rauni. Waɗansu suka ce a idan wanzamin ya sanya ma sharaɗin sai ka biya, to haramun ne, amma in yi ma aiki cikin ganin damar ka bashi wani abu, to bai za haramun ba. An fahimci wannan? Ai shi ma a cikin shari'a akwai irin wannan ko in mutum ya sa ma sharaɗi sai a ce haram, in bai sa ma sharaɗi ba kuma ya halatta. Misali, mutum ne ya baka bashin miliyan 1, ya ce amma an ka zo ran ko miliyan 1 da dala guda za ka biya, an shiga riba, haramun, ko da dala guda ka kara. To amma sai ya baka bashin miliyan 1, ka je ka so kaya, kai bushasha, ka ci riban miliyan 1.5. Da ka zo wajen biya ka ce kai wani Allah saka wani alkhairi, ga miliyan 1.5 ko ga miliyan 1 da shika 100. Ya halatta ya karɓa ko bai halatta ba? Ha? Ya halatta, saboda yanzu ba sharaɗi ba ne kai ne, kai ne ganin damar ka ne ka ƙara ha, wanda wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa bai da laifi. An fahimci wannan? To waɗansu malamai suka ce idan ya zamanto sharaɗi ne ya sama na ka biya shi, shi wanzamin, to bai halatta ba, amma in bai sama sharaɗi ba ya halatta. Wanda wannan shine abin da Ibn Hibban, ita ce fatawar Ibn Hibban.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka mishi ƙaho. Jinga ne.
Za mu zo kan wannan, za mu zo insha Allah. Amma mafi yawan malamai abin da suke cewa shine ma'anar kasbul hajjami haram, khabith, ma'anar shine asalin aikin wanzamci ba aiki ba ne mai daraja. Saboda me? A ciki za ka rinka mu'amala da najasa, kaga shi yayi najasa ne, akwai ababen ƙazanta ciki. Shi yasa galibi mutane da dama ba su son irin waɗannan ayyuka. Shekul Islam Ibn Taymiyyah ya ce wannan shine wajihin da yasa aka ce mai khabith, kasantuwar shi aiki ne wanda baya da kima, baya da daraja. Ai ko yanzu a cikin al'umma akwai nau'ukan ayyukan da al'adance in kana yin su sai ayyukan baka da wata kima, baka da wata daraja. Bal wani ma ya ga damar ya tafi ya ce ba a baka aure, ko ba a karɓa aure a wajenka, ko abin da ya kama da wannan. An fahimci wannan? To amma asali in ba shari'a ce ta haramta sana'a ba, wani bai da iko ya haramta. Suka ce abin da ya sa idan kuka ce kasbul hajjam, idan kuka ce haramun ne, ya za ku yi cewa Muhayyisa Annabi sallallahu alaihi ya ba shi damar ya ciyar da bayin shi daga me? Daga kuɗin wanzamci. Inda haramun ne, Annabi zai ce mai ya karɓa har ya ciyar da bayan shi akai? Kaga zancen cewa haramun ne, wannan magana ba ta taso ba. Sannan abu na gaba, babu wani dalilin shari'a da ke bambance bawa da ɗa a wannan matsalar. Ballantana a ce to in bawa ne ya halatta, in ba bawa ba ne bai halatta ba. Sannan ga hadisi Abdullahi bin Abbas wanda ke muttafaqun alaihi Bukhari da Muslim, cewa ihtajama an-nabiy sallallahu alaihi wasallama wa a'ta al-hajjam ajrahu. Manzo Allah ya hudda ƙaho ya baiwa wanzamin kuma sakamakon shi. Inda wannan sana'ar haramun ce, Annabi zai cire kuɗi ya ba da akan abin da yake haramun? La. An fahimci wannan? Shi yasa a riwaya ta Bukhari, Abdullahi ibn Abbas yake cewa ihtajama annabi sallallahu alaihi wasallam wa a'ta alladhi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hidda ƙaho, ya baiwa wanda ya hidda mai ƙaho haƙƙin shi. Yace walau kana haraman lam yu'tihi, inda haramun ne da Annabi zai bashi ba. An fahimci wannan? Sannan ya zo a Bukhari da Muslim a hadithin Anas, Abu Taiba ya yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙaho, Annabi ya ce a bashi sa'i guda na dabino. Aka ɗauki sa'i guda na dabino aka bashi. Sannan iyayen gidan shi, a tun da shi bawa ne, iyayen gidan shi suka yi mai Annabi ya ba da umarnin cewa su yi mai sassauci daga harajin da suke dora mai. To kaga nan kasancewar Annabi ya bar wannan bawan yayi bai nuna cewa inda ɗa ne zai hana shi. Ballantana mutum ya kawo hujja da wannan cewa to wannan ya nuna cewa ai bawa ya halatta, wanda ba bawa ne bai halatta ba yayi. To amma wani zai ce, to me yasa Annabi ya siffantar da kasbul hajjam, me yasa ya ce mai khabith, mummuna ne? Imamu Shaukani yana cewa, ya ce al-khabithu, yana nakaltuwa daga cikin al-Qamus, ya ce al-khabithu diddu tayyib. Idan aka ce kalmar al-khabith, kishiyar abin da yake mai kyau ne. Wa qala, ya ce as-suhtu al-haram. Idan aka ce as-suhtu shine haram. Wa amma ma khabutha min al-makasib, amma abin da aka ce mai khabith daga cikin sana'o'i wanda ya munana kenan, falazima anhu al-'aur. To galibi mutum yana yin shi sai ga galibi kamar abin kunya mutane ke ɗaukar shi. Wa hadha yadullu ala jawazi itlaq ism al-khubsi was-suhti ala al-makasib ad-dani'a. Wanda wannan ya nuna kenan a yaren Larabci idan mutum kana magana, sana'a da take ba ta da kima, ba ta da daraja, ana iya kiranta as-suhtu ko a kira ta al-khabith, duk da ba haramun bace, wa in lam takun muharrama. Sai ya ce wal hijamatu kadhalika. To hidda ƙaho ma haka yake. Yace fa yazulul ishkalu. In ka fahimci wannan, to rikicin ya warware ma kenan. Kenan an kira shi khabith lura da cewa aiki ne wanda galibi mai shi ba a ganin kima ne. Sannan kamar Shekul Islam ya gai cewa kana mu'amala da ababe na najasa da sauransu. Wannan kawai shine ma'anar kasbul hajjami khabithun. Wa yana ba ana nuhin cewa haramun ne wanda in ka ci shi ka ainihin saba ma Allah madaukakin sarki. To a duka duka nan babin ya kare, sai mu kwana a nan. A darasi mai zuwa sai mu tashi babul araya wa ghairi zalik. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.